Bayani a game da Pi. To, abin da ya kamata mu sani gaba ɗaya shine Pi cryptocurrency ne aka ƙirƙira. Idan aka ce cryptocurrency, wannan kalmomi ne guda biyu. Crypto shine tsaro, daga encryption aka samo kalman tsaro na kwamfuta, sannan kuma currency kuɗi. Yawwa, so cryptocurrency ma'ana kuɗi masu tsaro. To, sannan kuma wannan kuɗin an ƙirƙiri wannan hanya ta samar da wannan kuɗin ne akan manufar cewa za a ƙirƙiri kuɗi da za a dinga hulɗa da su ba tare da sa hannun banki ba. Babu wani central party, shi yasa ake kiran su decentralized finance ko kuma decentralized currency. Wannan DeFi ɗin shine yake kasancewa a kauce ma banki wurin hada-hada na kuɗi domin samun sauƙi na sharuɗɗa da ƙa'idoji da banki yake zuwa da su. Sannan kuma da charges. Ya kasance yanzu idan ka zo ka tura kuɗi, maybe a cire ma transfer charges da kuma waɗansu policy na cewa za ka yi kaza, ba za ka yi kaza ba. Kaza za ka iya turawa a rana, kaza ne ba za ka iya turawa a rana ba. Normal kuɗi na takarda, ko kuma in ce kuɗi na ƙasashe, ana samun su ne a wurin gwamnati, amma wannan kuɗi ne da ake samu ta hanyar mining. Ba Pi ba ne kaɗai aka fara samarwa aka yi mining ɗin shi ta waya, amma dai wannan Pi ne shi ma ya kasance ya biyo wannan a hanyar. Sannan kuma asalin mining da muke sani shine mining haƙo ma'adanai na ƙasa kamar zinari da irin su azurfa da sauran duwatsuna dai wanda suke ɗauke da abubuwa ko kuma ruwa da sauransu. So shine mining a gama garin mining da muka sani na yau da gobe. To, zamani ya kawo cewa yanzu za a iya haƙo kuɗi da kwamfuta. Wannan waya da muke amfani da ita wurin mining ɗin Pi da sauransu kwamfuta ce ta musamman. Eh, lallai kwamfuta ce ta musamman wanda ana yin abubuwa da ita na sosai. Ya kasance yanzu ita waya dai kana riƙe da ita a hannu ne, amma ta kai ofis, matsayinta ya kai ga a kira ta ofis da mutum zai zo ya aiki da ita ya samu kuɗi. To, a ƙarin mu ƙara matsawa gaba a game da mining ɗin Pi. Ya kasance a kafin a zo kan mining ɗin Pi, cryptocurrency da aka yi a baya ana yin mining ɗinsu ne da kwamfuta. Normally dai kwamfuta dai da muka sani. Wannan kuma duk idan aka zo yin tarihi, ɗauko tarihi, ana kawo Bitcoin ko kuma Ethereum saboda su ne wanda suke a kan gaba a yanzu, su ne suka kai labari, ko wanda aka yi ba ma su shiga kasuwa ba, project ɗin ya lalace. Amma wannan su ne suka yi nasara, shi yasa ake fi ba da misali da su. To, an yi mining da kwamfuta. Bayan da aka yi launching, sai kuma ya kasance aka ƙirƙiri waɗansu kwamfutoci da ake amfani da su wurin yin mining, wanda sai in mutum ya siya wannan kwamfutocin ne zai iya yin mining ɗin Bitcoin har yanzu. Har yanzu ana nan ana yin mining ɗin Bitcoin har zuwa shekara 100 nan gaba. To, amma dai a zuwa zamani da ya yi gaba aka ƙirƙiri smartphone. Wannan smartphone ɗin ita ce Android. A da babu irin waɗannan wayoyin sanda aka yi mining ɗin Bitcoin. So shine aka ga cewa wannan fasahar a yi tsari da za a shigar da ita a waya ta yadda da waya ma za a iya yin mining ɗin cryptocurrency. To, kuma aka zo aka ƙirƙiri wannan application ɗin na Pi, kuma Pi ya kasance ya buɗe ma sauran mining da yawa ƙofar shigowa wannan kasuwa. Daga nan aka zo aka gwada wannan fasahar, aka zo ana ta yin mining ɗin Pi da fatan cewa zuwa 2020 za a yi mainnet, ya kasance kowa ya ɗauki Pi ɗin shi lafiya lau. To, amma dai ya kasance har zuwa yanzu 2023 ba a yi ba mainnet ɗin.
To kafin ma mainnet dai, a zahiri yanzu ka san da cewa yanzu Pi darajar shi ta kai ₦250. To wannan ba ƙaramin nasara ba ne, duba da cewa da waya kawai mutum ya zo ya yi mining ɗin shi. A da an fi samu, amma ana tafiya, zamani na tafiya, duk bayan wata ɗaya yanzu ana rage yawan mining ɗin Pi. Abinda adadi da mutum yake samu na Pi idan ya yi mining yana kasancewa yana raguwa a hankali a hankali, haka nan ake ta rage shi, shi ma har zuwa wani lokaci da zai kasance an kulle. To wannan shine abin da ya kamata mu sani. Sannan yanzu bayan da aka fara mining ɗin, shi ma asali an ƙirƙiri wata kwamfuta ne. To sai ya kasance za ta zo da tsada, sannan kuma ba kowa zai iya siye ba. Misali, duba da cewa dole sai masu harkar ne za su iya siye su mining. Sai aka sauƙaƙa wannan kimiyyar aka maida shi a waya. Wannan ne ya sa aka ɗibi tarin mutane da yawa suke mining ɗin Pi Network. Inda ya kasance sai wanda ya sayi wannan kwamfutan, da ƙila ni da kai har yanzu ba mu fara ba, ko kuma ɗaiɗaiku ne daga cikinmu za su fara yin mining ɗin. To amma kasantuwar a cikin application ne, zai data ne kawai ka sayi kawai za ka yi downloading, ka register, ka ci gaba da mining. Wannan ya sa a sauƙaƙe kawai ake yin mining ɗin, kuma community ɗin yana nan yana girmama, wanda ya kai ga a yanzu sama da mutum miliyan 100 suka yi rijista da Pi Network, kuma sama da miliyan 50 suna yin mining actively, ko da yaushe suna nan suna kan mining. To duba da cewa daga 2019 zuwa yanzu wanda suka yi mining ɗin Pi suka yi KYC ko wanda sun tara Pi da yawa, akwai wanda misali suna da Pi ya kai 10,000, waɗansu nasu zai iya kai 50,000 ko 100,000 ga waɗanda suka yi referral da yawa. Sai mu duba farashin da yake a yanzu, duk da cewa na ɗauko matakin tun daga fara mining aka zo testnet. Testnet shine bayan da aka ƙirƙiri wallet don mutane su gwada yin transfer. Wannan transfer ɗin na gwaji ne, an ba da wani coin ne wanda bai da wani value, bai da wata daraja, kawai an ƙirƙire shi ne a cikin wallet ɗin don ka gwada yin transfer, ka tura a turo ma ba tare da yana da wani daraja ba. Bayan nan sai aka zo enclosed mainnet. Enclosed mainnet shine mainnet ne da aka ba wa'insu dama su yi KYC, a tantance su don a ba su abin da suka yi mining. Idan ya kasance mining ɗinsu ya yi zama na gaskiya, sai a ba su coin ɗinsu, in ya zama na ƙarya sai a ƙona shi. So a yanzu halin da ake ciki kenan. Sannan kuma abin da muke tunkara shine open mainnet. Open mainnet shi zai ba kowa daman ya KYC. Wannan KYC idan mutum ya zo ya yi shi kenan za a ba shi coin ɗin shi. Wanda kuma ya ƙirƙiri account na bugi za a ƙona coin ɗin, shi kenan kowa ya huta. Kasance an tsarkake, an tantance, babu wani wanda yake da coin wanda yake ba na gaskiya ba. Kuma duk masu pending KYC za su samu mafita a wannan lokacin. In har ya kasance ka yi KYC da kyau kuma coin ɗin da ka yi mining na gaskiya ne mining ɗinka, shi kenan za ka samu daman claiming wannan coin ɗin kai migration zuwa wallet. To wannan shine dai matakin da muke, kuma bayanin da na fara ɗaukowa ga wanda suka yi mining tun daga 2019 zuwa yanzu suka tara Pi da yawa, za ka ga cewa aƙalla za a samu alfanu. Pi yana da value. Asalin Pi wannan wata alama ce da ake amfani da ita wurin lissafi na maths. Wannan ana za ka ji, in za ka iya tunawa, za ka ji ana cewa pi r square ko kuma wani abu makamancin haka. To wannan pi ɗin pi kamar yadda yake, sannan kuma logo na pi ɗin yana ɗauke da alama irin ta pi ɗin maths. Wannan alaman darajanta shine ake lissafawa da 22 divided by 7, 22 a raba bakwai, shine zai baka 3.12, 3.142 5. So wannan value ɗin da Pi yake da shi 3.1425 value ne wanda yake tafiya, yana tafiya yana raguwa, yana tafiya yana raguwa. Kafin mutum ya iya kai zuwa ƙarshen value digit na value ɗin Pi, yana ɗaukan digit wurin ƙwara 7,000 kafin ka kai ƙarshe ka ƙure. To wannan ne yasa za ku ga cewa Pi yana da cycle, saboda kewayawa yake yi. Asali kuma a ɓangaren graphics za ka ga cewa idan ka zo ka ɗauki polygon, saboda ɓangaren geometry ne, idan ka ɗauki polygon ka ƙara mai angle, kana ƙara mai angle daga 3 ya kai 4, daga 4 ya kai 5, zai kai ma har ya zama kamar star, sannan ya koma circle. Idan ya zama circle ɗin nan, duk abin da ka ƙara yana nan, sai dai ka ga kawai yana ƙara smooth. To wannan ne yasa za ka ga cewa an kewaye logon Pi da wannan circle ɗin. Kuma daga nan ne aka yi generating ɗin value na Pi. Value ɗin da ake prediction, ake hasashen zai fito da shi, shine zai fito a dala 314,000, 314. To dama na yi maku bayani cewa 3.142, ma'ana yanzu 3.142, 3.14, sai kasance kuma wannan ya yi times ya kai 314. To wannan shine value ɗin da ake hasashen Pi ya kai, kuma wannan value ɗin a dala ne. To idan har ya kasance a zuwa lokacin da za a kai mainnet a dinga amfani da Pi wurin saye da sayarwa, manufan da aka ƙirƙiri Pi da shi kenan, wurin saye da sayarwa. Idan ka zo ka sai a kayan miya a kasuwa, kai transfer ɗin Pi a baka. Ka je ka sai TV, kai transfer a baka. Ka sai waya, kai transfer a baka. Kawai dai harkoki na yau da gobe. To idan ya kasance shi Pi da wannan darajar ma still bai kai ba, to aƙalla kuma za ka ga cewa ba a banza yake ba a yanzu, saboda idan kana da ƙwara 100 a yanzu, 250 sau 100, za ka ga cewa muna da 25,000. To wannan ya kasance za ka ga cewa kuɗin dai ba su da yawa, amma kuma dai still an amfana, saboda yanzu mutum ya yi mining yana da ƙwara 100 zai iya saidawa. To kuma wanda suka yi mining tun daga 2019 zuwa yanzu, zai wahala mutum ya kasance yana da ƙasa da 1,000. To wannan 1,000, misali mutum sai yana so shi ya gaji da mining ɗin Pi ɗin gaba ɗaya, kawai zai tattara ya watsar ya kama wata harkar, sai ya ce yanzu zai sai da Pi ɗin shi ƙwara 1,000. To mun yi lissafi, ƙwara 100 shine 25,000. 25,000 sau 10, ko kuma mu ce Pi 1,000 shine 250,000. Aƙalla mutum ya samu kuɗin da zai iya yin wani abu da shi a rayuwa. Ba zai zamo cewan kai tsaye a ce ya zama jali ba, amma ko da waya ce dai ya sai ta 250,000, cewan yanzu waccan wayan an yi mining ɗin Pi, wannan kuma za a sai wata, still za a sai waya mai kyau a wannan zamanin. Sannan kuma mutum zai iya yin wata sana'a ma still da wannan. So wannan shine dai ɗan takaitaccen bayani da zan yi. Sannan kuma in mutum dai zai zo ya kasance yana sa data a waya, to mining ɗin Pi yana da sauƙi sama da yanayin yadda za ka ga ana duba status, kallon TikTok, bibiyar labarai a social media, wanda za ka ga cewa iya labarin kake ji, ba wani kuɗi kake sa ran za ka samu ba. To kuma shi a Pi ana sa ran za a samu kuɗi, sai kuma guri yayi yawa da kuma kawo nesa kusa. To shine dai bayanin da zan yi game da Pi Network. Allah ya sa mu dace, Allah ya sanya mana albarka a cikin wannan mining da muke na Pi Network. Mansur Mu'azu, Skill Practice Hausa.